نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 20 ga watan Zulqa'ida, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan 5 shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Surata Ali Imran, wanda ba mu gushe ba akan tafsirin aya ta 159 da za mu ci gaba da tafsirin ta a yau insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Fabima rahmatin min Allah linta lahum, kuma saboda wata rahama ta musamman daga Allah ka tausasa musu, walau kunta faddan, da ka zamo mai kakkausar ɗabi'a, da ka kasance mai kakkausan hali, mai kakkausar ɗabi'a, mai kakkausar mu'amala, ghalizal qalbi, mai ƙiƙasasshiyar zuciya, lam faddu min haulik, da sun watse sun barka. Fa'fu anhum, dan haka kai musu afwa, wa shawirhum fil amri, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amri, ka nemi shawararsu cikin al'amura. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah, idan ka kulla niyyarka to ka dogara ga Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lalle Allah yana son masu dogaro gare shi. Wannan ayar, kamar yadda muka fara tafsirin ta a satin da ya gabata, Ubangiji subhanahu wata'ala yana ƙara nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kyakkyawar ɗabi'ar da yake da ita, wanda ya halicce shi da ita, waɗanda ɗabi'u ne tun halittarsa daman ya ɗabi'antu da su, ba wai daga baya ya kwaikwaya ba ko ya koya. Kuma waɗannan ɗabi'u ya same su ne daga rahamar Allah subhanahu wata'ala, rahama gare shi kuma rahama ga al'umma, dan ya zanto shi karan kansa rahama, kuma ya zanto rahama ga al'umma gaba ɗaya. Shi yasa Allah ce fa bima rahmatin min Allah, saboda wata rahama ta musamman, ta musamman, rahama wacce take mai girman gaske, min Allah, daga Allah, linta lahum, ka tausasa musu, duk da irin kurakuran da suka yi tun daga lokacin da kuka yi sha'a da kai shawara da su yayin da za a fito yaƙin nan na Uhudu, da kuma abin da ya faru na sabawa umarninka da wasu daga cikinsu suka yi yayin da suka bar gurin da kace su tsaya, da kuma sabawa umarninka da suka yi na kiransu da suka ke yi, amma ya zanto da dama ba su dawo sun jiyo kiranka sun dawo ba. To da ire-iren waɗannan abubuwan da suka yi ta faruwa, wanda dukkaninsu sabawa umarninka ne, kuma abubuwa ne waɗanda za su sa mutum ya yi fushi, musamman shugaba, kuma musamman a irin wannan yanayi na yaƙi, lokacin da ake son a samu biyayya cikakkiya ga shugaba, ga komanda na yaƙi, to kuma a daidai wannan lokacin a riƙa samun kurakurai ko rashin ɗa'a daga wasu, to abu shakka wanda yana da haɗarin gaske, kuma zai sa shi shugaba ya yi fushi matuƙa. Amma duk da wannan, Allah subhanahu wata'ala ya fi musu. To duk wannan kuma rahama ce daga Allah gare su, kuma kasancewar ka kai ma rahama ce a cikin su. To shine sai Allah subhanahu wata'ala yake tunatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran al'umma wannan ɗabi'a ta rahama da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da ita.
da ɗabi'ar lausasawa da yake da ita, da ɗabi'ar rashin kausasawa da kakkausan hali da ke ƙasashen zuciya, wanda wannan ɗabi'u ne da ake so a same su tare da kowane shugaba a cikin al'ummarsa. To shine mun tsaya akan gabar inda Allah ya ce wa shawirhum fil amri, ka nemi shawarar su a cikin al'amura. Wato duk sanda wasu abubuwa suka taso maka na al'amarin gudanar da sha'anin al'umma, sha'anin al'ummarka, ko kuma wani abin da ya shafi wato wanda yake da rikitarwa yana buƙatar tattaunawa, wanda babu wani nassi daga Alƙur'ani da ya zo, babu wani wahayi da Allah subhanahu wataala ya wa annabi a kansa, ba a ce ga abin da shari'a take so ya yi ba, ba a yi masa wahayi a kansa ba, to sai ya nemi shawararsu. Ya nemi shawararsu, wannan zai daɗaɗa musu zukatansu, za su ji daɗi ƙwarai da gaske cewa an darashta su, an kimanta su, an ba su matsayinsu na mutane masu cikakken hankali, wasu daga cikinsu ma dattawa wanda suna da gogewa a rayuwa. Sannan wannan zai sa su yi maka biyayya yayin da ya zanto wanda ake tare da shi ana neman shawararsa akan al'amarin da tare za a zartar da shi, to wannan zai sa shi ya yi biyayya a yayin da aka ba shi umarni. Ya san dukkan wani ƙuduri da za a ɗauka tare aka ɗauke shi ta hanyar shawara. To haka nan kuma zai sa su nishaɗi, wato za su yi wannan abin da aka yi umarni da shi cikin wato cikin nishaɗi da karsashi, ba za su nuna kasala ba, saboda kuwa sun san cewa wani abu ne da aka tattauna wanda da ra'ayinsu ake yin wannan abu. Sannan kuma za su yi koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kowane daga cikinsu ya zan shugaba a inda yake, to shi ma ba zai riƙa yin gaban kansa ba, ba zai riƙa yin kama karya ba, zai zanto mai yin shawara da waɗanda suke ƙasa da shi, domin ya koyi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake shawara da su, ya koya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka sai Allah subhanahu wataala ya umarce shi ya shawara da su, duk da cewa gashi yayi shawara da su a baya, ga kuma abubuwan da suka faru bayan sun ba da shawarar cewa a fito, shi kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Da farko ya ba da shawarar cewa a zauna a yi yaƙin cikin gida, yaƙin sunkuru, amma wasu daga cikin samari suka nuna cewa a'a, a fito, domin su daman sun daɗe suna jiran wannan rana, kuma gashi ta faɗi gasasshiya, kuma a ce da su ba za a fita ba. Saboda haka suka nace akan a fita, kuma ya zanto su suka fi yawa. To duk da wannan Annabi ya saba wa tashi shawarar, ya aje nashi ra'ayin ya bi nasu, kuma daga baya aka zo aka samu wannan tangarɗa. Kaga wannan zai sa idan mutum ne wanda ba irin wanda Allah ya ma irin wannan ɗabi'u na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba, to ba zai ƙara kuma shawara da su ba, tun daga abin da shawarar ta da su ta haifar. To amma duk da haka sai Allah ce wa shawirhum fil amri. Wannan abin da ya faru a baya kada ya hana a nemi shawarar su, a ci gaba da neman shawarar su cikin al'amari. Kuma ba a neman shawara sai mutumin da aka yarda da addininsa, aka yarda da hankalinsa, aka yarda da gogewarsa, shi ake cewa a nemi shawararsa. Nan da Allah subhanahu wataala ya ce a nemi shawarar waɗannan sahabban na Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da wannan abu da ya faru yana ƙara tabbatar mana da cewa sahabban Annabi adalai ne, sahabban Annabi mutanen kirki ne, sahabban Annabi mutane ne masu ilimi, masu hankali, masu addini. Dan waɗannan su ake neman shawararsu. Wannan umarni da Allah ya bawa annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya cewa ya nemi shawararsu, kyakkyawar shaida ce aka bayar akan su, kyakkyawar shaida ce da take nuna cewa mutanen ƙwarai ne. Dan ba za a ce a nemi shawarar mutanen banza ba, kamar yadda mabiya addinin Shi'a masu limamai 12 suke da'awa cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba na kirki ba ne. To ta yaya ne Allah zai ce a nemi shawarar waɗanda ba na kirki ba, wanda ake yi masa wahayi, wanda yake samun wahayi kai tsaye daga Allah, kuma a ce ya nemi shawarar waɗansu wanda ba na kirki ba? Kaga wannan ba zai yiwu ba. To shi yasa Ibn Rushd al-Jadd a cikin littafin sa Al-Bayan wa Tahsil ya istinbadi daga wannan ayar cewa tana ƙara tabbatar da cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama na kirki ne, domin ya ce fala yu'maru an-nabiy sallallahu alaihi wasallama an yushawira illa ulul ilmi wad diyanati wan nuha wal fadli. Saboda ba zai yiwu a cewa Annabi ya nemi shawarar waɗanda ba masu addini ba, ba za a umarce shi ya nemi shawarar wasu ba sai masu ilimi, masu addini, masu hankali, masu falala. Saboda haka wannan ayat tana haka. Kuma Allah subhanahu wataala ya yaba wa mu'minai, ya yaba wa mu'minai da cewa Duk al'amuransu suna yin shawara, ba sa yi abin da ba sa kama karya, sukan tsaya su yi shawara da junansu. Alladhina istajabu li rabbihim wa aqamus salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah subhanahu wataala a cikin surar da aka kirawo ta ma da shura, surar shura, surar shawara, Allah yake cewa alladhina istajabu li rabbihim, kuma waɗanda suka ansa kiran ubangijinsu, wa aqamus salata, suka tsayar da sallah, wa amruhum shura bainahum, kuma al'amarinsu shawara suke yi a tsakaninsu, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Kaga wannan yana nuna maka girman sha'anin neman shawara a cikin al'amura. Kada mutum ya ringa banga-banga yana yin gaban kansa, yana nuna cewa shi kadai gayya. A'a, wannan ba daidai ba ne. Ka duba yadda Allah ya hada neman shawara da sallah. Ka duba tsayar da sallah babban rukuni ne wanda an sani bayan kalmar shahada babu rukunin da ya kai shi. To sai Allah ya gwama shi da neman shawara, da zai nuna maka cewa ita ma neman shawara a cikin harkar mu'amala, musamman abin da ya shafi shugabanci, al'amari ne babba, al'amari ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya wajaba shugabanni su darajta shi kamar yadda yake wajaba su darajta sallah. Idan za su darajta sallah, to haka za su darajta yin shawara da al'ummar su, yin shawara da waɗanda abin ya shafa kafin su ɗauki wani mataki ko su yanke wani ƙuduri. Malamai sun yi saɓani game da wannan umarni da Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin umarni ne na wajibi, wato tilas ya nemi shawarar su, ko a umarni ne na mustahabbi, wato yana da kyau, kamar a ce yana da kyau, abu ne mai kyau ya nemi shawarar su, amma bai zama dole ba? Sannan kuma umarnin kansa ya tsaya shi kaɗai ko ya shafi dukkan wani shugaba a cikin wannan al'umma? A wajen Malikiya, a wajen malaman Malikiya suna cewa wannan umarni ne na wajibi. Al'amru yadullu ala al'umum wa ala al'wujub wa ala al'umum. Yana nuna wajabci, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya wajabta masa ya nemi shawarar sahabbansa. Sannan kuma bai takaita akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi kadai ba. A'a, wannan ya shafi dukkan wani shugaba da yake shugabantar al'umma ko yake shugabantar wani ɓangare na al'umma. To ya wajaba a kansa idan zai ɗauki wani ƙuduri wanda babu wani nassi na Alƙur'ani ko na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sarihi akai, wato babu wata doka da Allah subhanahu wataala ya saukar ta hanyar wahayin Alƙur'ani ko ta hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan al'amari wanda zai tafi kanta kai tsaye. A'a, al'amari ne da ya faru yake buƙatar a yi ijtihadi, a zauna a dubi al'amarin ta kowane ɓangare, a tsaya a bi masa duba na cewa, sannan a fita da wani ƙuduri guda ɗaya. To a irin wannan wajibi ne shugaba ya nemi shawara. Shi yasa ɗaya daga cikin malaman Malikiya, shine Abubakar ibn Khuwais Bandad, ɗaya daga cikin malaman Malikiya, yake cewa wajibi ne akan shugabanni su nemi shawara a cikin al'amura. Idan abu na ya shafi addini, to a nemi shawarar malamai. Duk wani abin da yake da alaƙa da addini, to kada wani shugaba ya yanke hukunci ko ya yanke ƙuduri ko ya yi doka shi kaɗai ba tare da ya koma ga malamai ba, waɗanda su ne sanin harkokin addini yake tare da su. Sannan in wani abu ne da ya shafi tsaro, to wajibi ne ga shugaba kafin ya yanke wani ƙuduri ko yanke wani hukunci, to ya tattara dukkan wasu jami'an tsaro, dukkan wasu wanda suke da ruwa da tsaki a cikin sha'anin tsaro, ya tattauna da su kafin ya ɗauki wani ƙuduri da ya shafi harkar tsaro. In wani abu ne da ya shafi harkar tattalin arziki ko ya shafi kasuwanni da kasuwanci, to lalle ya tattaro 'yan kasuwa, tattaro manyan attajirai waɗanda su suke da gogewa cikin wannan al'amarin, ya tattauna da su, sannan a fita da wani ƙuduri na bai ɗaya. Wannan shine abin da ya dace. In wani abu ne da ya shafi maslaha ta al'umma gaba ɗaya, to shi ma a sabo waɗanda suke ƙwararru a cikin wannan ɓangaren, kuma waɗanda suke da tajari, suke da tajriba, suna da ƙwarewa, waɗanda za su iya ba da kyakkyawar shawara akan abin da ake so a yi, sannan ya ɗauki wannan mataki. Ya ce to wannan shine abin da yake wajibi akan kowane shugaba wanda yake so ya ɗauki wani al'amari da ya shafi al'umma, da ya shafi maslahar al'umma, kuma babu wani nassi na Alƙur'ani ƙarara da ya ce ga yadda za a yi, babu wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam ƙarara da ya ce ga yadda za a yi. Idan akwai ayar Alƙur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka yi bayanin hukuncin wannan abin, to baya buƙatar shawarar kowa kuma, sai ya tafi kai tsaye ya zartar da abin da yake Shine shari'ar Allah. Amma idan nawazil ne, mustajiddad ne, abubuwa ne sababbi wanda da babu su suka faru, ake buƙatar a tattauna yadda za a fita da wani ƙuduri guda ɗaya, a fita da wata maslaha guda ɗaya, to dole ne ya nemi shawarar waɗanda suke da ruwa da tsaki cikin wannan al'amari. Shi yasa Ibnu Atiya cikin tafsirinsa Al-Muharrar al-Wajiz, shi yadda ma yake cewa wajibi ne a tsige shi, in kuma zaɓarsa aka yi to ka a ƙara barin shi ya tazarci. Ya faɗi shi ne ba zai shawara da kowa ba. Yake cewa wa shura min qawaid shari'a, ya ce neman shawara ko shawara da mutane waɗanda suke da ruwa da tsaki, ya ce min qawaid shari'a, yana daga cikin dokokin shari'a. Wa azaimil ahkam, yana da cikin manya-manyan hukunce-hukunce. Da mun ji ɗazu muna cewa Allah ya haɗa shi da sallah, saboda haka hukunci ne babba. Yace wa man la yastashiru ahla al-ilmi wad-din fa azluhu wajib. Wanda duk shugaban da duk baya neman shawarar masu ilimi, baya neman shawarar masu addini, to a tsige shi daga matsayinsa wajibi ne. Har ma yake cewa hadha ma la khilafa fihi. Yace wannan hukuncin ma malamai bai su yi saɓani akan sa ba. Wato kamar duka bakin malamai ya haɗu akan cewa duk shugaban da yake gaba gaba gadi, yake wato gaban kansa, yake mulkin kama karya, to irin wannan shugaba kar a bar shi ci gaba da shugabanci, a tsige shi. Al-Hasan al-Basri alaihi rahmatullah, cikin taujihin da yake wa wannan ayar, Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi shawarar sahabbansa. Yace Allah subhanahu wataala ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da wata buƙata a wajen wani sahabi, tunda shi kai tsaye yana samun sako daga Allah ne. Ya je ya zauna yayi addu'a, ya ce Allah ya nuna masa mafita a cikin wannan al'amari, Allah zai ba shi mafita. Duk wani abu da zai taso, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan iya zuwa yayi addu'a ya ce Allah ka nuna min mafita. To amma duk da haka sai Allah ya ce ya je ya nemi shawarar sahabbansa. Wannan ya ce walakin arada an yastanna bihi man ba'dahu, ba dan komai ba dan ya dasa sunna wadda waɗanda za su zo bayansa za su yi koyi da shi akan ta. Allah ya ce yayi wannan dan ya kafa wata sunna wanda dukkan wani masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shugaba na ƙwarai, idan ya zo bayansa zai yi koyi da shi akan wannan sunnar. Qatada Ibn Da'amat as-Sadusi rahmatullahi ta'ala alaihi, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya kawo a tafsirin sa da Ibn Abi Hatim da Ibn Munzir, yana bayanin yadda wato hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala yake umartar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawara, duk da cewa alaka shi da Ubangiji alaka ce ta kai tsaye, alaka ce ta kai tsaye. Amma duk da wannan Allah subhanahu wataala ya nuna masa in wani al'amari ya taso da ya shafi kowa da kowa, to ya tara sahabban sai ya nemi shawarar su. Yake cewa amara Allahu azza wa jalla nabiyahu sallallahu alaihi wasallam an yushawira ashabahu fil umuri. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabinsa sallallahu alaihi wasallama, ya nemi shawarar sahabbansa a cikin al'amura da za su taso. Wa huwa ya'tihi wahyun minas sama, alhalin shi yana samun wahayi daga sama. Alhalin ana yi masa wahayi daga sama, duk da haka Allah ya ce ya nemi shawarar sahabbansa. Yace li'annahu atyabu li anfusil qaumi, domin wannan zai kwantarwa da mutanansa wato hankalinsu, zai sa su ji daɗi cewa su ma an yarda cewa mutane ne waɗanda suna da hankali, suna da addini, kuma za su iya ba da shawarar da ta dace. Wa innal qauma idza shawara ba'dhum ba'dan wa aradu bidhalika wajha Allah azama lahum ala arshadihi, ala arshadihi. Katada yake cewa idan mutane a junansu suka riƙa neman shawarar junansu akan al'amuran da za su taso, kuma suka yi wannan abin dan Allah, to sai kaga Allah ya nuna musu abin da ya mafitar da tafi kowace dacewa. Sai ya zanto sakamakon da za su samu saboda biyayya da suka yi ga Allah subhanahu wataala da kuma yin wani abu saboda shi, to sai Allah kuma ya ba su wata manufa wacce take sai ya ba su dacewa a cikin abin da suke nema. Irin wannan magana Rabi ibn Anas shi ma ya faɗi irin ta, kamar yadda yake cikin tafsirin Jami'ul Bayan na Al-Qurtubi na Ibn Jarir. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake neman shawarar sahabbansa cikin al'amura da yawa waɗanda babu wani nassi ƙarara, babu wani aya ta Alƙur'ani ko wani wahayi da aka yi masa a kansu. Nabi yakan tara sahabbansa ya nemi shawararsu. Wannan ya maimaitu da dama a cikin rayuwarsa. Ga wanda zai je karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ga cewa Wannan mabda'i na shura, wannan ka'idar ta neman shawara, wannan dokar da Allah subhanahu wataala ya kafa masa, ya yi aiki da ita a wurare daban-daban. Nabi ya nemi shawarar sahabbansa, kamar yadda Anas ibn Malik ya ruwaito, lokacin da Abu Sufyan ya gabato da shi da mutanen Makka lokacin da za a zo yaƙin Badar. Annabi ya yi shawara da sahabbansa, inda kowa ya tashi ya faɗi abin da yake gani kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to a ce a ci gaba da yaƙi. Na hadisi yana nan cikin Sahih Muslim. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an gama yaƙin Badar, an samu wato ribatattun yaƙi, fursunonin yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shawara da Abubakar da Umar game da ya makomar waɗannan ribatattun yaƙi da aka kama, waɗannan kafirai da aka kama su hannu dubu-dubu sun fito domin su kashe musulmi, me ya kamata a yi musu? A nan Abubakar ya ba da tashi shawarar, Abu Umar ya ba da tashi shawarar. Shawarar Sayyidina Abubakar ta fi taushi, ta fi sassauci, domin yana cewa a ƙyale su, kada a ce za a kawai a karɓi fansa daga wajensu, a sake su su koma cikin mutanensu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi wannan shawarar, bai karɓi shawarar Sayyidina Umar ba, wanda ya ce a kashe su, wanda daga baya Allah subhanahu wataala ya nuna cewa shawarar Sayyidina Umar a lokacin ya kamata a ɗauka. Kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthqina fil ard. Allah ya saukar da wannan ayar ya nuna cewa Sayyidina Umar ya fi ya shawarar ta fi dacewa. Amma a nan abin da za mu fahimta shine Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zartar da wani al'amari ba sai bayan yayi shawara. Haka nan lokacin da za a fita yaƙin Uhud, kamar yadda muka ambata a baya can, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbansa ya nemi shawararsu bayan ya gaya musu cewa shi ga mafarkin da yayi. Yayi mafarki an yanka wata saniya, yayi mafarki wato tsinin takobinsa ya dada shi, sannan yayi mafarki cewa gashi nan kamar yana shiga cikin, wato yana saka wani silke mai ƙarfi a jikinsa. Shi inda ya fassara wannan albaqara allati tuzbah, wato saniyar da ake yankawa, ya ce za a kashe wasu daga cikin sahabbansa. Sannan kuma shi wannan dakushewar da ya samu na tsinin takobinsa ya fassara shi da cewa wato wani daga cikin makusantansa, wani daga cikin ahli baitihi za a kashe shi. Sannan wannan dir'in hasina wanda ya ga yana shiga ciki, wannan silke da yake sawa mai ƙarfi, ya ce wannan ya fassara ta da Madina, wato garin Madina shine zai ba shi kariya, wanda shine dalilin da yasa ya ba da shawarar cewa kada a yi fito na fito, kada a je a yi gaba da gaba da wannan runduna mai yawan mutane. Gara a yi yaƙin sunkuru, yaƙin lungu da loko. To amma aka samu da yawa daga cikin almuhajirin wal ansar, musamman dattawa, sun goyi bayan shawarar, a daga cikin hadda Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Amma matasa sai suka ce su ba suna ganin kawai a fita, kuma ya zanto sun fi yawa, ra'ayinsu ya yi rinjaye. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi shawarar su, aka fita yaƙin Uhud. Wannan kaga aiki ne da wannan ka'ida, duk daga ra'ayinsa amma ya sauka daga ra'ayinsa ya bi ra'ayin waɗanda su suka fi yawa al'aksariya a wannan lokacin. Haka nan lokacin da aka zo Ghazwatul Ahzab, yaƙin gwalalo, a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara sahabbansa, ya yi shawara da su, saboda ga wasu makiya sun yi wa gangami, gangamin da ba a taɓa ganin irinsa ba, ta ko ina sun danno za su wato shigo musu, su zo su gama da su gaba ɗaya. Aka yi shawara da su. A lokacin Salmanul Farisi shi ya ba da shawarar cewa a haƙa gwalalo wanda za a kewaye garin Madina da shi, ta yadda babu wani mahayi da yake kan abin hawansa da zai iya tsallakowa. To kuma Annabi ya karɓi wannan shawara, aka yi haka ɗin, har Allah subhanahu wataala ya ba su nasara. Haka nan a hadithatul ifki, qissatul ifki, kagen da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, lokacin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yake ta yawo yana yama didi da wannan maganar, wanda shine asalin wanda ya kirkiro maganar, kuma sannan ya ci gaba da cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da wannan mummunar magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbansa a masallaci, ya nemi shawarar su, ya ce ashiru alayya ya ayyuhan nas fi rajulin balagani adahu fi ahli. Ya ku mutane, ku bani shawara, ina nufin sahabbansa, game da mutumin nan da cutarwarsa ta kai hakan iyalaina. Kaga yake cewa ashiru alayya, ku bani shawara. A cikin wannan waƙi'ar har ila yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawarar Aliyu ibn Abi Talib, ya nemi shawarar Usama, ya nemi shawarar Barira akan sha'anin matarsa Aisha radiyallahu ta'ala anha, kuma kowa ya bashi shawarar da yake ganin ita yafi kamata.
Wannan yana nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa aka yi dinga ɗabbaka wannan wa shawirhum fil amri din. Abu in ya taso, to yakan kirawo waɗanda yake ganin za su iya bashi kyakkyawar shawara akan abin da yake so ya zartar, inda babu wani nassi a kai, to sai ya karɓi shawarar wanda ya ga ya dace ya karɓa. Shi yasa al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullah a cikin Kitabul I'tisam a sahih a littafin sa al-Jami' ya kulla wani babi sunan shi wa amruhum shura bainahum. Sunan babin wa amruhum shura bainahum. A ciki yake cewa wa kanat al-a'immatu ba'da an-nabi sallallahu alaihi wasallama yastashiruna al-umana min ahli al-ilmi fi al-umur al-mubaha. Yake cewa to bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, shugabannin da suka zo bayan sa daga al-khulafa'ir rashidin, sauran shugabanni na musulmi sun kasance suna neman shawarar mutane masu amana, amintattun mutane wanda suke da ilimi akan al'amuran da suke mubaha, abubuwan da suke na halal wanda za su taso, wanda babu wani nassi karara da ya ce ga abin da za a yi a kansu. Liya khudhu bi ashaliha, su zauna su tattauna don su ɗauki matakin da yake mafi sauƙi wanda zai fi zama sauƙi ga al'umma. Fa idza wadaha alkitabu aw as-sunnah lam yata'addahu ila ghairihi, amma yayin da wani hukunci ya bayyana a cikin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ƙarara, to ba sa ƙetare shi zuwa ga shawarar kowane ne. Idan aka ce al'amari akwai aya ko hadisi ko wani hukunci na Allah da ya bayyana ƙarara, to wannan kuma za ta fi ana neman shawarar wani ko wani ba. A lokacin ba sa ƙetare wannan hukunci na Allah da manzansa. Iktida'an bin nabi sallallahu alaihi wasallam, ce sun yi haka ne kuma don koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, lokacin da aka zo ana son za a nada wani halifan sa, Isa bai sai da suka yi shawara a Saqifa. Ba kawai wani ya fito bai ce ni ne shugaban ku, shikenan ya yayi wato karfa karfa ya nada kansa da ƙarfi. A'a, sai da aka yi shawara sannan aka zaɓi Sayyidina Abubakar, kuma sauran musulmi duk suka yi masa caffa. Haka nan lokacin da za a yi yaƙin ridda, Sayyidina Abubakar sai da ya nemi shawara, wato mutanen da suka yi ridda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kabilun Larabawa da suke wajen Madina, waɗanda musuluncin bai gama ratsa su ba, bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka yi ridda. Sayyidina Abubakar ya ce sai ya yaƙe su, musamman waɗanda suka ce waɗanda suka bi wasu masu da'awar annabcin ƙarya, annabtar ƙarya, da wanda suka bi Musailimatul Kazzab, da wanda suka bi Al-Aswad al-Ansi, da wannan Sajah, da sauran waɗanda suka yi da'awar annabtar ƙarya a wannan lokacin, suka bi su, suka yi da cewa annabawa ne. Kaga waɗannan kai tsaye sun yi ridda, da waɗanda su kuma suka hana zakka, su ba ridda suka yi ba, amma sun ce ba za su kawo zakkar su ga Sayyidina Abubakar ba, saboda su suna ba da zakkar su ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda baya nan su ba wanda za su ba wa zakkar su. Su ma Sayyidina Abubakar yayi shawara akan yakar su. To haka nan lokacin abin nan, a lokacin wafatin Sayyidina Umar, shi ma da ya zo zai bar duniya sai da ya kafa kwamitin shura, su shida, ya ce su yi shawara a tsakaninsu su fidda shugaba daga cikinsu, su yi shawara a tsakaninsu su fidda shugaba. Kuma cikinsu ɗin aka bayan sun yi shawara sun fidda shugaba mutum biyu a lokacin Usman da Ali. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, wanda shine shugaban, kamar shugaban kwamitin a lokacin, shi ya riƙa bi garin Madina gida-gida yana neman shawarar mutanen Madina game da waɗannan mutane biyu, wa ya kamata cikinsu ya zama khalifa a yanzu, Usman ko Ali. Ya zanto duka wanda yake shawara da su suna ba shi shawarar cewa Usman. Usman shine mai shekaru, shine da yake da dattaku sosai a lokacin, kuma falalarsa tana gaba. Saboda haka ya ce bai samu wani wanda suke ake daidaita shi da Usman ba a lokacin. Aka ba Sayyidina Usman. Kaga an ba shi ne bayan shawarwarin kwamitin shura na mutum shida, sai kuma shawarwarin mutanen gari gaba ɗaya, maza da mata, duk sai kowa da aka ji ra'ayinsa, sannan aka zartar da shugabancin Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu. Za ka za mu ga cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi aiki da wannan, sun yi aiki da wannan a cikin al'amuran shugabancinsu. Don haka shura ko neman shawara al'amari ne muhimmi ƙwarai da gaske cikin al'amura masu muhimmanci, al'amuran da suka shafi duka al'umma ko kuma wani al'amura keɓantattu da suka shafi wani ɓangare na al'umma. Kuma kamar yadda shugabanni za su riƙa neman shawara, haka nan su ma ɗaiɗaikun mutane a cikin al'umma idan suna son su zartar da wani al'amari, to yana da kyau su yi shawara kai mutum ko a karan kansa ne, Wani abu ya taso, yana da kyau ya nemi shawarar waɗanda suke kusa da shi, waɗanda ya san cewa ba za su ba shi gurguwar shawara ba. Haka nan ‘yan uwa, dangi, iyali waɗanda suke a tare, in wani abu ya taso wanda ya shafi dangi, to a tsaya a yi shawara kafin a yanke hukunci, ko kuma a ce a'a, wani mutum guda ɗaya kawai shi zai dinga shiftar abin da za a yi, ya zama shi yake shiftar kawai abin da za a yi, in ya faɗa kuma babu wanda ya isa ya tsallake. Haka nan abin nan, miji da mata yayin da suke tare, in wani abu ya taso wanda ya shafi lamarin zamantakewa su, to kada su yanke hukunci kawai, ɗaya daga ciki ya yanke hukunci kawai ya ce dole abi. A'a, miji ya zauna da matarsa ko da matansa, idan ba ɗaya ba ce, sai ya zauna da su, sai ya shawara da su, ya ce to ga wani abu ya taso, mai kuke gani? Idan ya zanto hatta harkar yaye yaro, yaye na yaro, Allah ce fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alaihima. In ce idan har a harkar yaro da ake shayarwa, Allah ce in za su, ya nuna musu in za su yi yaye, da uwa da uba su zauna su yi shawara, ya kamata yaron nan a yaye shi yanzu ko a dan ƙara masa lokaci. Ba kawai uwa ta yanke abin nan ba, ita ni kawai zan cire shi daga mama, ni ya ishe ni, ko kuma shi uba ya ce kin ga da Allah ki yaye shi, da Allah ki yaye mana shi. A su yi shawara a tsakaninsu, haka Allah ya ce. To idan ya zanto akan wannan al'amari Allah ya ce su yi shawara, to ina kuma idan ya zanto al'amari ne wanda ya fi wannan girma? Saboda haka bai kamata miji dan yana jin cewa shine oga a cikin gidansa, kuma shikenan sai abin da ya ce kawai. Duk wani abu ya taso kawai in yayi magana ya juya kai ya ce na fa yi magana, ni ba zan sake ba, ni ba na magana biyu. A'a, ya fara yin shawara, shawara ta kama su da kansu za su ji cewa ai ya ba su wani kima, ya kaddara su. Haka nan ƴan uwa, abokai wanda ake tare, kuma wani abu ya taso wanda ya shafe su su duka, to kada mutum ɗaya kawai ya yanke hukunci ba tare da shawarar ɗan uwansa ba. Haka nan ƴan uwa na jini da su ma suke tare, al'amuran da ya shafi kowa da kowa, to a tsaya a yi shawara. To haka nan duka al'umma, idan to akwai shawarwari da ake gudanarwa a cikin irin wannan. Akwai falala ƙwarai da gaske. Allah bai zai umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi abin da babu albarka a cikin sa ba. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi da shi, babu shakka abin nan yana da falala, yana da albarka. Albarkar da take ciki shi yasa Allah subhanahu wataala ya nusar da annabinsa a kansa. Dhahhak ibn Muzahim yana cewa ma amara Allah nabiyahu bil mushawarati illa lima alima fiha min al-fadl wal baraka. Allah subhanahu wataala bai wato umarci annabinsa sallallahu alaihi wasallam da cewa ya nemi shawara ba, sai dan abin da yake cikin shawarar nan na falala da albarka. Shi yasa aka ce ya nemi shawara. Wasu daga cikin masu hikima, kamar yadda Almawardi a cikin littafin sa Adabud Dunya wad Din ya kawo cewa wasu masu hikima suna cewa kullu shay'in yahtaju ila al-aql wal haqq wal aqlu yahtaju ila at-tajarub. Kowane abu yana buƙatar hankali, wato babu wani abin da zai yiwu ba tare da aiki da hankali ba, ba tare da aiki da lura ba. To shi kuma hankali yana buƙatar ƙwarewa. Mutum ko yana da hankali yana buƙatar waɗanda suka ƙware akan abin da yake so yayi. Hankalinsa kaɗai ba zai masa ba, sai ya nemi waɗanda suke da ƙwarewa. Su waɗanda suke da ƙwarewa ɗin nan su za su ce to wannan abu ga yadda za a yi shi, ga yadda za a yi shi. Wani yana cewa su a ƙabilarsu su 1000 ne, amma akwai wani mutum wanda yake ƙwararre, wanda yake da ƙwarewa, yana da tajarub, yana da gogewa. Yace to duk wani abin da suka tashi za su yi, su 1000 ɗin nan sai su haɗu da shi wannan mai gogewar guda ɗaya, sai su yi shawara, sai ya zama kamar suna da mai gogewa 1000 a cikin ƙabilarsu. Saboda kowa ya zama mai gogewar tunda ana tare da abin nan na ce. Wani daga cikin masu hikima yana cewa man ista'ana bi zawil uquli faza bi darkil ma'mul. Man ista'ana bi zawil uqul faza bi darkil ma'mul. Wanda duk zai nemi taimakon mutanen da suke da hankali da zurfin tunani don wani abu ya taso masa, ba zai je yayi gaban kansa ba, zai zauna da waɗanda ya san suna da dogon tunani, suna da hangen nesa, ya tattauna da su. To wannan da wahala ya rikaki wani abu kaga bai samu ba. Shine man ista'ana bi zawil uqul faza bi darkil ma'mul. Haka nan ana cewa ma khaba man istakhara wala nadima man istashara.
Duk mutumin da zai yi istikhara to ba zai taɓe ba. Duk mutumin da zai istikhara, wato ya bawa Allah zaɓi yayin da wani abu ya taso masa mai muhimmanci, yana ta kai kawo, yana ta kai komo, yana ta yuqaddimu rijlan wa yu'akhiru ukhra, daga kafa ya sauke, ya kasa zartar da wani abu, yayi istikhara ya bawa Allah zaɓi, ba zai taɓe ba, ba zai taɓe ba. Haka nan wala nadima man istashara. Duk mutumin da zai nemi shawara akan abin da zai taso masa, to da wahala kaga yana fada cikin abin da na sani, da wahala ya fada cikin da na sani. Da shawarar da zai yi, Ubangiji subhanahu wataala zai albarkaci wannan kuduri da za su ɗauka. Shi yasa Sufyan ibn Uyaynata alaihi rahmatullah, kamar da Ibn al-Munzir ya ruwaito, yake cewa wa balagani annaha nisful aqli, wato shawara rabin hankali ce. To in kana da hankali, to rabin abinda, wato abinda zai maka rabi ne, shawara ce za ta hada zama abin ya zama cikakke. Saboda haka daidai take da rabin hankali. Yake cewa wa kana Umar ibn al-Khattab yushawiru hatta al-mar'a. Annabi sallallahu alaihi Umar dan Khattab yakan nemi shawara har mace. Dan za ka ga a cikin wasu adabiyat ko a cikin wasu maganganu suna cewa kada a nemi shawarar mace, kada a nemi shawarar mace. To wannan magana laysa ala itlaqiha. Akwai abin da ba za a nemi shawarar mace a kansa ba idan ya zanto wani abu ne da yake banci maza, wani abu ne da yake buƙatar hazm, wato yana buƙatar a tsaya a daki. To irin wannan zuciyar mace tana da laushi, wannan tana iya ta bashi wata shawara wacce take laƙo-laƙo haka, kuma abin ya zo ya lalace. Amma ba a komai ba. Akwai wasu abubuwan da za ka ga an nemi shawarar mace kuma an dace. Shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya taɓa neman shawarar Ummu Salama a lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai su cire ihramin su, su aske kansu, suna ga sun koro abin layyarsu, sun koro abin nan ɗinsu, hadayarsu, gashi kuma ba su samu shiga Makka ba, kuma an ce su kawai su je su cire, su yanka dabbobinsu, su aske gashin su, gashin kansu, sai abin ya musu nauyi. Annabi ya ce su je su yi, ba su yi ba. Abin ya dame shi, ya dame shi, har ya ji tsoron kada ya yi fushi, Allah ya yi fushi da fushinsa. Idan ya yi fushi, Allah ya yi fushi da fushinsa, kasafansa sun halaka. Shi kuma mai tausayi ne gare su. Saboda haka ya shiga wajen matarsa Ummu Salama, ta ga ransa a ɓaci, take cewa Rasulullahi, me yake damun ka? Ce yake ce mata, kinji kinji, na umarci sahabbai na da su je su cire ihramin su su yi aski, amma suna ta nauyin abin nan jan kafa. Ina tsoron yi fushi, Allah ya fushi da fushi na, wani abu ya same su. Shi da ce, ya Rasulullah, ni shawara da zan bayar, kai ka je ka kira wanzami, ka cire ihramin, ka kira wanzami, ka bada kanka a maka aski, kowa yana gani. Ai ko yana zuwa ya kira wanzami, ya cire ihramin sa, ya bada kansa, yana bayarwa sai kowa ya nemi dan uwansa, ni ma kai mun, ni ma kai mun, shikenan sai matsalar ta kare. To kaga ashe wani lokaci in aka nemi shawarar mace ana dacewa, musamman kuma in ya zanto wani al'amari ne da ya shafi matan kansu, wato wani al'amari da ya shafi matsaloli ne na mata. To wani lokaci sai ga cewa an fi samun shawara mai kyau a gurin ƴan uwanta abin nan mata, abin da suke cewa ciwon mace na ƴa mace ne. To yana da wajihi, ciwon mace na ƴa mace ne, ita za ta fi sanin irin wannan matsalar, in aka yi kaza aka yi kaza za ta samu sauƙi wannan da take cikin damuwa. Shi yasa Al-Hasan al-Basri alaihi rahmatullah, kamar da yake cikin tafsirin Ibn Jarir al-Tabari da tafsirin Ibn al-Munzir, yake cewa ma tashawara qaumun qattu illa hululi arshadi umurihi. Ba sanda mutane za su yi shawara a junansu face sun kai ga cimma mafi dacewar al'amuransu. In dai za su yi shi a bisa shawara, ba kawai mutum ɗaya ne zai dinga yanke abu shi kaɗai ba, inda za su haɗu su yi shawara, to da wahala kaga cewa abubuwan duk da suka sa a gaba ba su kai ga cimma dacewa ba. Wani mai waƙe yana cewa shawir siwaka idza nabatka na'ibatun yawman wa in kunta min ahli al-mashurati fal'aynu tanzuru minha ma dana wa na'a wa la tara nafsaha illa bi mir'ati. Yake cewa idan wani abu ya faru, wani abu ya faru, to ka nemi shawara. Kakkace za ka yi kai ai kai saboda hankalinka da tunaninka da ƙwarewarka, ai kai ake zuwa gurinka neman shawara. Don haka kai ba za ka buƙaci sai ka shawarar kowa ba.
Ce kai da kanka ai mutane zuwa suke neman shawara a wajenka, to kai guma zaka je? A wa in kunta min ahli al-mashurati, ko kana cikin wanda ake neman shawarar su. Sai yayi wani kwatance na hankali ya ce fal ainu tanzuru ma dana wana, idanuwa sukan ga abin da yake kusa da su da wanda yake nesa, sukan hango shi, sukan hango abin da yake kusa da hango na nesa. Amma wala tara nafsa illa bi mir'ati, amma idan nan ba zai ga kansa ba sai ta madubi. Shi idan da zai ga abubuwan kusa da nesa, amma shi ido ba zai ga kansa ba, sai dai ya hada da me, ya hada da madubi. Ma'ana sai ka hada da dan uwanka sannan zaka iya gano abin da ya dace da kai. Haka nan wani yana cewa idza balagha ar-ra'yu al-mashurata fasta'in bi ra'yi nasihin aw nasihati hazimin ولا تجعل الشورى عليك غضاضة فإن الخوافي قوة للقوادم. Yake cewa idan al'amari ya kai ana buƙatar shawara, to ka nemi shawarar mutumin da yake da nasiha, wato mutumin da zai maka abu cikin ƙauna, cikin ƙauna zai maka abin da ya san cewa zai zama maslaha gare ka, shine nasiha. Ba wanda zai ɗora ka akan keken ɓera ba, ba wanda zai maka ingiza mai kan turuwa ba, ba wanda zai ziga ka bai koma gefe ya dariya. A ka nemi nasih. Nasih shine wanda zai gaya maka gaskiya wadda za ta zama maka maslaha, saboda yana ƙaunar ka. Dama mai nasiha shine mai ƙauna, mai ƙauna shi yake nasiha, wanda baya ƙauna ba zai nasiha ba. Ce wala taj'al shura alayka ghadadatan, kakka sanya shura ta zanto wani abin damuwa a wajenka, ka riƙa ganin kai neman shawara ɗin damuwa ce. Fa innal khawafi quwwatu lil qawadim, wannan kofato da kuke gani tattare da kafafuwan dabbobin yana ƙara wa kafafuwan ƙarfi. In aka cire musu kofato ba su iya tafiya ba. Ta neman shawara wani abu ne da aka halicci ɗan adam da shi, jibilla ce ta ɗan adam, ba wai kawai sai musulmi ba ne, wanda ba musulmi ba an sa masa wato wannan ɗabi'a a cikin fitirarsa, matuƙar fitirar nan tashi ba ta lalace ba, fitirar nan kyakkyawar halittar nan tashi ba ta gurɓace ba, to za ka same shi yana neman shawara in dai har abubuwan da ya sa a gaba yana so ya ga ya ci nasara, kuma ya zanto ba mutum ne mai san kai ba, ba mutum ne wanda yake mai kama karya ba, ba mutum ne mai girman kai ba. Domin duk mutumin da yake da waɗannan ɗabi'u to za ka same shi ba neman shawara. Mutumin da yake son kansa to yana ga in ya nemi shawara tana yi wa abin ba zai zama maslaharsa ba. Ce ga kaza in ɗauka ko in ba ne a yi shawara, to wataƙila a ce a bar mawa ne, to shi kuma ya fi son a ce ya ɗauka. To kaga tun farko ba zai nemi shawara ba. Ga abu kaza ko ba zai nemi shawara, zai nuna ga abin da yake so, in ɗauka ko in riƙe. To haka nan mutumin da yake da ra'ayin kama karya, da shi yana ga ba wanda ya isa ya nemi shawararsa, ko yake da girman kai, yana ganin kamar neman shawara kamar yana kaskantar da kansa ne, to wannan ba zai nemi shawara ba. Za mu ga malikati Saba, sarauniyar Saba, lokacin da aka kawo mata wasiƙa daga Annabi Suleiman. Ai kaga tara fadawanta ta yi, ta nemi shawara, ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadu. Ya ku fadawa, ku bani shawara game da wannan al'amari nawa, ku bani shawara game da wannan al'amari. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadu. Ba zan yiwu ba yanke wata magana guda ɗaya sai kuna nan, sai kun halarta, kun ba da naku ra'ayi. Kaga wannan ya nuna maka ra'ayi, wato neman shawara ɗabi'a ce, ba wai sai mutum yana musulmi ba, inda yana da kyakkyawar fitira a tare da shi to zai zama mai neman shawara. Da kuma wannan neman shawara da ta yi kaga ita ce ta sa aka ta samu mafita, ta ce ta samu mafita a cikin al'amarinta. Fir'auna, kaga Fir'auna ya tazahar cewa shi ma yana neman shawara, amma kuma wani gurin zai nuna shi ɗan kama karya ne. Qala lil mala'i hawlahu inna hadha lasahirun alim yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi famadha ta'murun. Yace wa fadawansa, qala lil mala'i hawlahu inna hadha lasahirun alim, wannan matsafi ne kuma ƙwararre, yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi famadha ta'murun. Yana so ya fitar da ku, ya kore ku daga ƙasar ku, ya mallake ƙasar ku da wannan sihirin da ya zo da shi. Famadha ta'murun, me kuke ganin ya kamata a yi? To amma da yake sun san dictator ne, Mutum ne wanda yake dictator, sai abin da ya faɗa cikinsu, don ya ga musu ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Ba na nuna muku wani abu sai abin da na gani shine daidai, kuma duk abin da zan nuna muku hanya ce ta shirya. Saboda haka sai ya zanto abin da ya faɗa ɗin shi suka maimaita. Sai wanda ya zo a wani a cikin suratul Shu'ara, a cikin suratul A'raf, Ubangiji sai ya nuna cewa maganar tasu ce. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون. Kaga can sai aka dangana wa su almala maganar, nan kuma a Shu'ara aka dangana Fir'auna. Jam'i tsakanin wannan abubuwa biyu ba tufka da warwara ba ne, kamar yadda irin 'yan alƙur'aniyuna suke ɗaukan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ce suna karo da juna, saura su tattara su watsar. Wanda inda za su yi alƙur'ani wannan mu'amala shi ma sai su ƙaryata shi, tunda magana ɗaya ce. A cikin suratul A'raf Allah ya nuna cewa maganar fadawa ce. Alal mala'u min qaumi fir'auna inna hadha lasahirun alim yuridu an yukhrijakum min ardikum famadha ta'murun. Amma a cikin suratul Shu'ara sai aka nuna maganar Fir'auna ce. Saboda haka malamai sai suka ce jam'i tsakanin wannan shine shi ya fara faɗar ra'ayin, saboda haka da ya nemi shawarar su, su ma sai suka maimaita abin da ya faɗa. Saboda zauna lafiya. Inda wani zai faɗi wani inda kuma wani zai faɗi wani abu, to irin wannan ana samun shi duk waɗanda suke da irin wannan dictatorship ɗin, sai abin da suka gani. To galibi in aka zauna ma mitin su suke fara faɗar ra'ayinsu, ba su tsaya su jira ra'ayin wanda suka tattaro ba, su ji ra'ayin wani, su za su fara faɗar ra'ayinsu don su nuna maka cewa to ga sanda na kan wanda ya ƙetara. Da haka kowa ya tashi ce eh yayi daidai, gaskiya wannan magana, eh muna ga a tsaya akan nan, a tsaya akan nan, shikenan sai a tashi daga mitin. Ba kowa da kowa ake neman shawararsa ba. An ce a nemi shawara ba shine ka tara kowanne ta ci gaba da ka tai ba, ka ce za ka nemi shawararsu. Ka je ka tara 'yan shaye-shaye ka ce za su baka shawara. Ana neman shawarar masu addini, masu hankali, masu hangen nesa, masu ilimi, masu hikima, wanda suka gajiya suka ga yau. Su ake neman shawararsu. Su ne masu hankali, masu ilimi, masu hikima, masu tajriba. Tajriba shine wanda ya gaje ya ga yau, yana da gogewa a cikin al'amura, kuma ya zama yana da nasiha, wato mutum ne wanda zai gaya maka gaskiya don maslaharka. Ba zai kalli kawai me kake so ya gaya maka ba, ba kuma zai maka ingiza mai kan turuwa ba, ba zai ƙara ziga ka akan abin da ya san cutar da kai ke ba, kuma ya zanto masoyi. Dama duk mutumin da zai zama nasih to zai zama wadud ne, yana son ka, saboda haka shi zai baka shawara wacce ta dace. Zama mutum ne mai amana, zama mutum ne mai gaskiya. Idan kuma wani abu ne da yake da alaƙa da wani takhassus, wato wata ƙwarewa ta wani fage, to sai a nemi waɗanda suke da ƙwarewa a fagen. Ce wani abu ne da ya shafi kiwon lafiya, kaga a nan sai a je a tattara likitoci waɗanda suka cika wannan sifar, sifar ilimi da addini da gaskiya da amana da ainihin san maslahar al'umma. To a tara su akan abin da yake fagensu ne, sai a nemi shawararsu. Harka ce ta tsaro, a nemo jami'an tsaro wanda suka ƙware a cikin wannan lamuran a tattauna da su. To wannan ita ce, su ne ake neman shawararsu, su kuma ne shawarar tasu take da amfani ga al'umma. Ba a zuwa a nemi shawarar kan abin da ya shafi al'ummar musulmi, a ce a je a nemi a tattara wasu kafirai, musamman ma waɗanda suke nuna muku ƙiyayya. Wanda Allah ya ce qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ku tara su ku ce da su za a yi shawara. Ko waɗanda suke fasikai, waɗanda ba Allah a zuciyarsu, ko waɗanda suke maciya amana, ko waɗanda suke ganin abin da kuke tattauna a kansu zai zama musu matsala a cikin maslahohinsu. Saboda haka sukan iya shigowa cikin kwamitin shawara don su ɓata. Haka ba zai yiwu ka kafa kwamitin shura ba, amma ka tattara mafi ma habba wa dabba, ka tattara kwamacala ka haɗa suka ce su yi shawara. Ba abin da za ka samu a cikin irin wannan. Kuma ita shawara ba ko da yaushe ake bin ra'ayin mafiya yawa ba. Ana bin ra'ayin wanda suka fi hujja, wanda suka fi ƙarfin hujja, akan ɗauki ra'ayinsu. Na'am, akan bi ra'ayin mafiya yawa wani lokaci, amma ba wai Mafiya yawan ya zama tarkace ba, yawan nasu ya zama na tarkace, a ya zama na mafiya yawa ne waɗanda suke masu gaskiya. Kamar yanzu lokacin da Sayyidina Umar ya kafa shura ta mutum shida, ai wanda suka yi rinjaye su ne za su zama sun yi abin nan, an yi aiki da maganarsu. Har ya ce idan kun samu daidaito to ku sa Ibn Umar, ya ce a sa ɗansa a ciki, amma ya kai ya zanto shi yana daga cikin waɗanda za a zaɓa. Kawai dai don a samu rinjaye tun da shida ne, in aka yi uku uku kaga akwai buƙatar a samu wanda zai ba da rinjaye a ɗaya ɓangare, ce to a sa Ibn Umar, amma kai ya zanto yana daga cikin wanda za a zaɓa ya zama khalifa a bayansa. So haka akan karɓi ra'ayin aksariya, amma ba ko da yaushe ba. Lokacin da ya zama aksariya ɗin ta mutane ne masu ilimi, masu sanin abin da ya kamata. Amma waɗanda suka zama kawai yuyuyu ne, kullu ma habba wa dabba, Tom and Jerry, a ce an tara su, ce za ka karɓi abin. Kaga wannan su ne Allah ke cewa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann wa in hum illa yakhrusun. Ga ce yawa zaka bi, to a irin wannan sai a dimokuraɗiyya. Ita a dimokuraɗiyya ko karuwa ce in ta rinjaye limamai da sautin ta shikenan, ita za a dauna ta abin na limaman duk gaba ɗaya. To akwai hikimomi a cikin shawara, neman shawara. Akwai hikimomin da ya sa shari'a ta sanya wannan ya zama doka ce ga shugabanni, kuma doka ce mai matuƙar amfani ga ɗaiɗaikun mutane, wanda insha Allah ita ce matashiyar karatun mu gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, da kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.